الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid. Na'am.
نعم. ثم إن أصل الكرامة المعنوية.
Sannan ya ce sannan haƙiƙa asalin karama, karama wadda take ma'anawiya, karama wadda take ta ma'ana, haƙiƙanin karama.
كما قال
Muje.
في لطائف المنن رحمه الله تعالى.
Shine kamar yadda Attaju Ibn Ata'illah ya faɗa a cikin Lata'iful Minani rahimahullahu ta'ala.
هو الإيمان بالله تعالى والمعرفة بربوبيته.
To kaji ba, ita karama ma'anawiya ya ce shine wato imani da Allah. Yawa, shine imani da Allah. Karama ma'anawiya ita ce imani da Allah, ka gaskata Ubangiji. Yawa, a samu haƙiƙanin imani da Allah, wannan ita ce karama wadda take ma'anawiya, da kuma sanin rububiyar Ubangiji. Babu karamar da tafi wannan, a ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka imani da shi, da imani da manzon Allah, ka samu cikakken imani, imani wanda yake sabiti, duk sha'abu na imani ya zama ka cika su. To karama kenan, haƙiƙa karama kenan, haƙiƙa ta haƙiƙa kenan. Sai ya ce me?
والمعرفة بربوبيته،
Da kuma sanin rububiyar Ubangiji.
لأن كل خير من خيرات الدنيا والآخرة فرع عن الإيمان بالله.
Domin dukkanin wani alkhairi daga cikin alkhairan duniya da na lahira, to wani reshi ne daga imani da Allah. Duk abin da Allah zai baka, to asalin dai imani. Yanzu kaga wilaya, asalinta dai imani, da ba dan da imani ba, ba za a doso wannan ma ba za a kira mutum ba. In kaga saddiƙanci, asalinsa dai imani. In kaga salaha, asalinta imani. Yawwa, dukkanin wani, ko kaga an ce wani waliyi wannan kuɗibi ne, asalinsa dai imani. In gausi ne aka ce wannan gausi ne, asalinsa dai imani. Duk abin da gani alkhairan duniya da lahira da Allah yake wa bawansa, to asalinsa shine imani da Allah. Yawwa, in aka ce ba imani to kuma babu, an farushe komai.
من أحوال
Shi yasa kaga yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, sai ya ce wal mu'minuna. Yawwa, dan ka san ita ma ashe nubuwa wani asali ne na imani. Na'am, muje.
من أحوال ومقامات وأوراد وواردات.
Yace daga irin ahwalu wanda suka masu kyau da Allah Ubangiji yake siffanta bayansa na gari da shi, ko kuma irin wasu muƙamai wanda Allah yake siffanta bayansa na gari da shi yake ba bayansa, ko irin wasu aurade, irin abin da yake gangarowa bayi daga Ubangiji, ko irin warudatu. Yace duk da waɗannan asalinsu al'imani billahi.
وكل نور وعلم وفتح ونفوذ إلى غيب.
Yake cewa kai da dukkanin wani haske, irin hasken da Allah zai ba wani bawa daga cikin bayansa, ko wani ilimi, ko a wani buɗi ne, buɗin nan hissi ne ko ma'anawi ne, yawa babban ko alfatahul akbar ne, yawa ko kuma a wani irin ƙarfin ƙuwar ruhi da Allah zai ba wani bawansa har ya dinga rizƙar wani abu wanda yake a rarrafe.
وسماع مخاطبة.
Ko kuma irin jin muhaɗaba da Allah yake ba wasu daga cikin bayansa, ya dinga jin wata irin muhaɗaba, shine kamar wata mukashafa haka Allah ya wani bawansa.
Kamar irin wannan wanda ya zo cikin hadisi, wannan azairu a ɗin nan wanda Ubangiji ya ajiye masa mala'ika ya zo ya muhaɗaba da shi. Yawwa, ko kuma irin abin da ya faru na hadisul kifulu, ka gani, wanda aka ji aka ga cewa rubutu daga Allah cewa Ubangiji ya gafarta masa, da irin su dai abubuwa da yawa irin wannan, duk tushen su shine imani da Allah.
وجريان كرامة.
Yace da kuma gudana karama, a ga wani abu na karama daga bawa, irin ko abubuwa na hawarik al'adati, in ma karama ce ma ana wuya a ga mutum cikin istiqama, duk dai asali dai imani da Allah.
وما تضمنته الجنة من حور وقصور وأنهار وثمار.
Yake cewa da abin da aljanna ta tattare shi, irin ni'imomin da suke cikin aljanna na irin hurul ini, yawwa, fararen mata da ake siffanta su cikin aljanna, ko kuma irin katangu da irin ƙoramai da 'ya'yan itatuwa.
أو كان به أهلها فيها من رضا عن الله عز وجل ورؤية الله.
Ko irin abin da su mu 'yan aljanna ya tabbata gare mu insha Allahu, na irin abin da ake samu aljanna na samun yardar Allah da kuma ganin zatin Allah wanda 'yan aljanna suke samu, duk tushensa imani.
وكل ذلك إنما هو نتائج الإيمان.
Idan aka ce babu imani babu wannan. Yawwa, fa kulli zalika, dukkanin wannan
إنما هو نتائج الإيمان.
natijar imani kenan. Yawwa, in aka ce babu imani da Allah fa duk wayannan abubuwan babu. To shi sa ya gaya ma kaga ashe asalin karama imani, karama ma'anawiya, Ubangiji Allah ba mutum imani. Yawwa, shi sa ga a cikin hadisi yana cewa, a cikin hadisi ingantacce manzo Allah yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba ko wasu tuna. Yawwa, shi imani wani reshe gaba gaba kamar wajen 70 ne ko 60 da tsirari. Yawwa, to imani dai shine asali. Na'am.
ووجود آثاره وأمداد أنواره.
Da kuma irin samun shi asaru na shi imanin, da kuma irin madadai na haskayen shi imani.
جعلنا الله وإياكم من المؤمنون بربوبيته.
Ya ce Ubangiji ya sanya mu da mu da ku daga cikinmu wanda suka yi imani da rububiyar Ubangiji.
الإيمان الذي رضيه لعباده.
Irin imanin da Ubangiji ya yarda wa bayinsa.
وبسطنا وإياكم للتسليم له في مراده.
Ubangiji kuma ya shimfiɗa mana da mu da ku ga taslimi gare shi a cikin irin muradin Ubangiji, ya zama duk inda musallama wa muradin Allah, Allah ya mana haka. Yawwa, kada ya zama ka zo ka dinga yaƙi kana kokawa da abin da Ubangiji ya yi. Yawwa, wannan yana daga cikin jahilci da Allah. Eh, kaga Allah ya yi wani abu, kai kuma ka zo ka dinga yaƙi da wannan abun, wannan shine tsantsar jahiltar Ubangiji. Yawwa, shi bawa kada ka ɗauka duk abin da Allah zai sai irin abin da ya dace da tunaninka. Shi Allah ba mutum ba ne da za ka ce ai abu kaza ya dace ko abu kaza bai dace ba. Kar ka ɗauka duk abin da Allah zai yi sai irin abin da ka ga a irin saninka ai ya dace shi zai yi. In Allah ya wani hukunci ko wata baiwa ga wani bawansa ka ce kai ya za ya haka ta yi, to ai irin abin da kafirai suka yi wa annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, ko da aka turo manzon Allah, abin da Yahuda suke ganin ya za a yi haka, su ahal kitabi ma'abota ilimi jikokin annaba, kuma a turo wani wanda ba su ba, su ma kuma kafiran makan abin da suka yi kenan. A rasa wanda za a turo a cikin su, a duba wannan manyan alƙaryun ƙwaya biyu mana da ɗa'ifa da Sham ne, ya ce a duba a turo wani mana ana wannan, sai suka kangare. Yawa, to kai ma shi sai ya ce wa basadana wa iyyakum litaslimu lahu fi muradihi. Kai ma duk abin da kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jawo, ko mai daɗi ne ko mara daɗi ne, to ka sallama lamarin Ubangiji, ka yadda da abin da Allah ya yi. Yawa, shi yasa ka ga nan Shehu radiyallahu ta'ala anu, wasu yan uwa suka tambaye shi wani mukami yake, ya ce to wani mukami, ni in ban sauna ba, ni ina cikin muradin sallama Ubangiji akan wannan nake. Kawai duk abin da Allah ya hukunta na yadda na bi, miƙa wa Allah a cikin lamarinsa. Kuma kaga shi malaminmu da muke karatu a gurinsa, shi yake ban labari, yake cewa shi Malam Mudi, Allah ya ƙara masa rahama, shi ya ba shi labari. Kasan suna tare da Shoman Tijani lokacin da ya koma zuwa ga Allah a cikin mota, yake cewa da suna cikin tafiya a cikin motar, ya ce da abin da ya faru ya faru, Yace shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zama ma motar tayo waje da shi haka, suka same shi haka a cikin kamar a kwance haka. Yace abin da sai suka same shi yana faɗa, suka dina cewa haka za ya Allah, haka za ya Allah. Ga halin da yake ciki, amma shi ba raki yake ba, kawai ya yarda da yadda aka yi da shi. To kaga bayan Allah yadda aka yi da shi din ya yarda, tunda dai wannan shine muradin Allah ya haka da shi, ya mika Allah, ba wai ƙoƙarin a kawo masa ko taimako ko a kawo masa magani, a'a, shi kawai ya Ubangiji tunda haka kai nufi da mu Allah mun yarda, mun yarda. Yawa, to ka bayan Allah kenan wanda ake samta cikin hadisi ake cewa ba sa tawaida ko ba sa tawaida wa ala rabbihim yatawakkaluna, a cikin komai sun dogara Ubangiji. Yawa, bayan Allah irin wannan bayan kenan. To Allah ba mu taslimi. Sai ka huta. Intaha.
نعم. ولا شك أن من جملة ما أنتجه الإيمان بالله تعالى وتفرع عنه ما أشار إليه الناظم رحمه الله تعالى.
Yake cewa babu kokonto cewa yana daga cikin jimlar abin da imani yake fitar da shi kuma yake ransantuwa daga shi imani shine abin da shi annazumu wato Ibn Babal Alawi ya ishara da shi a cikin waɗannan baituka masu zuwa a nan wajen.
وهي قوله:
Shine faɗinsa da yake cewa
ومنه رؤية النبي الهادي وهي لديهم غاية المراد، وأنه لا يجيب لمح بصري يقظة فيا له من منظري في يوم الاثنين أو الجمعة رأيه يدخل غدا في الجنة بلا حساب لا ولا عقاب، بل هو آمن من العذاب.
Alhamdulillah, mun zo satin sai abin nan ɗinsu. Alhamdulillah.